Asalin wannan rigimar fa mu aka so a kunna mawa. Wannan fitinar da kuke gani tsakanin Isra'ila da Iran shi ne fa aka so mu gwanza mu da Nijar. Ai kaga ba tare da 'yan Iran muke ba, ba tare da su, saboda mu sunniyun ne ba shi'iyyun ba, ahlus sunna ne mu wal jama'a. Amma ya kaga daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa shekaran jiya waccan, kai hatta safiyar yau cikin murna muke.
Gaskiya ne.
E, muna cike da farin ciki.
Mu musulmai ne.
In dai kana da la ilaha illallah a tare da kai, to mu nasarar ka nasarar mu ci, rushewar ka rushewar mu ci.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma inda suke kan kuskure muna roƙa musu Allah subhanahu wataala ya dawo ya ɗora su akan hanya wacce take madaidaiciya. Ba shi kenan bayan uwa, mu fatan mu dukkan mu Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Su kuma Israel sun san cewa da su ake yi, kuma wala ba za su ci nasara ba insha Allah. Alƙawarin Allah, kataballahu la aglibanna ana wa rusuli.
الله لأغلبن أنا ورسلي.
Inna Allah
إن الله قوي عزيز.
Kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Allah madaukakin sarki ya ce me? Wallahi zan yi rinjaye ni da manzannina. Inna Allah la qawiyyun aziz. Allah mai ƙarfin bala'i ne.
Na'am.
In la qawiyyun, mai ƙarfin bala'i ne, kuma azizun, Allah mabuwayi ne, gagar misali ne. Duk abin da Allah ya kawo fa ba wanda ya isa ya tare shi wallahi. Asalin wannan rigimar fa mu aka so a kunna mawa. Wannan fitinar da kuke gani tsakanin Isra'ila da Iran shi ne fa aka so mu gwanza mu da Nijar. Allah ya tausaya mana, Allah ka ƙara tausaya mana. Mutane da kamar mu ɗaya, muryar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, auratayyar mu ɗaya, amma da ƙarfin bala'i aka so a gurza mana masifa. Allah ya ce a wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna. Allah ya ce an ki faɗan ba za a yi ba Nijar da Najeriya, in Allah da za mu zo na lafiya har tashin alkiyama. Inda suke kan daidai Allah ya tabbatar da su, inda muke kan daidai Allah ya tabbatar da mu. Inda suke kan kuskure Allah ba su ikon gyarawa, inda muke kan kuskure mu ma 'yan Najeriya Allah ba mu ikon gyarawa. Shikenan.